Duk wanda ya zo wajen ku neman aure wanda kuka yadda da iya, wato yana da mai addini ne, wato mai tsoron Allah, fi ma'anar hadith, mai tsoron Allah madaukakin sarki, mai kyakkyawan halayya, ɗabi'u na gari, gashi da tsoron Allah, kuka yadda da kuka amince da tarbiyarsa na addini, to ku aure masa da ɗiyarku. Kenan shi ma ai Annabi sallallahu yanzu da za ka san mutum mai addini ne, ai sai ka bincike akan shi. To yadda aka faɗa na mace, aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na namiji shi ma. To kun ga wannan, idan ana irin wannan binciken, me yasa mutum yake kiyayewa in ya san nan gaba za a zo a bincika shi akan abin da yake yi? Saboda kada ji kunya. To idan mutum ya san ba a bincikansa, shi namiji kenan misali, in aka zo aure kawai shi dan ya je da dalolinsa, shi kenan an buɗe mar ƙofa.
Abin da ke faruwa kenan, Ustaz, a cikin wannan zamanin namu. Bincike kawai yi ake, yana da kuɗi ne ya tara.
Bai tara. Shi yasa auratayyar ba su yiwuwa. To shi yanzu namiji idan ya tashi a yanayin da ba a bincikan maza idan aka zo magana aure, har ma a samu magana na cewa shi namiji wato iskancinsa ado ne gare shi. Da me ake nufi? Kenan zai ci karensa ba babbaka, ya yi rayuwarsa. In ya tashi neman aure ya tafi ya ce shi yana neman mai tsoron Allah, ustaz. Ya gama lalata da 'ya'yan mutane, shi kuma saboda shi an riga an ba shi madogara cewa shi ai ado ne gare shi wannan abin da yake, ba wanda ya sai ya zo ya ce za a hana ka aure saboda ka iskanci. Kai namiji ne, in dai kana da kuɗi shi kenan an ma shimfiɗa. To da mutum ya san cewa hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai addinin ya zo, to menene mafhumul mukhalafa? Wanda kuka zo ba ku yarda da addinin sa ba, ba tarbiyya ba, kar ku bashi ɗiyar ku. Haka mafhumul mukhalafa shine saɓanin fahimtar da za a samu na farko kenan. To kenan duk mutumin da ya san fa nan gaba idan na fita neman aure za a bincike a kaina, to tun yanzu zai fara aikin alkhairi, tun yanzu zai fara guje ma ababen da suke ba na gari ba, saboda ya san nan gaba yana iya fita neman aure a ce ba kai ba da kake kaza ba. To sai gabaki ɗaya al'ummar sai ta gyaru.